بالغيب لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله عليه سلام الله.
صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara annabi daraja. Wasila da fadila fil jannati, Allah sa mu san annabi. To yau karatun ba ni zan yi ba da. To amma ba mu sanya zai kasance ba. Da akwai babban bako da za mu yi, jikan Shehu Ibrahim Kaula.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Sai ya Ali Usman Bashir dan sai da Ummu Hani Yes.
Radiyallahu ta'ala.
Da shi muka yi zai ya rufe wannan harafi mai albarka, wannan juz'i mai albarka. Da kuma dama ya ba da uzuri, akwai uzurruka da yawa. Kuma ɗazu na ga layin ɗinsa yana ana wani yana wata lecture. To ala ayyi halin, na san duk inda yake, in dai halin zai baya a zo ɗin, to zai ƙoƙari ya zo kafin mu tashi ɗin insha Allah. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, musamman ga babanmu ya shigo, ba kuma ba baƙi ba ne bare, amma ya kamata a gaishe su. Wanda bai san su ba a fuska, to yanzu ya san su, ya gane su, ya kiyaye su. Wannan shi ake kira Sayyidi Sha'iri Sharaɗa. Sha'iri Sharaɗa, madiyin Annabi Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma masu tashi a wannan lokaci da lokacin da zai zo gaba da lokacin da zai zo, zai zo, zai zo har ila yawmil qiyama. Za ku ji ana sha'iri da kuma muka kulla ko?
Na'am.
Sadiku Dogarai? To shi ne sha'irin, ba wani ba. Yawwa. Shi kuma sai ji gashi nan. Sai ji Halifa Ambato. Shi ba za ku ji muryarsa ba, sai dai ku ji wato aikin nasa. Shi muryar tasa ba za ka ji ba, amma aikin nasa gashi nan ya shiga gari ko ina. Sa Aisha Ambato kuna jin su, su Zainab Ambato, su Murja da sauransu. Duka a cikin ƙasidun da suke yi, in ka kasa 100, to kashi 60 ko 70 duk shi ya rubuta. Gashi nan ya halicce mu, kuma alhamdulillahi duk maƙotanmu ne, da a nan suke zaune, duk suna bayan nan. Babu gida kowanne tsakaninmu gida 20 ga baki ɗayanmu dukansu haka muke. Da haka ‘yan uwa a gane su, a san su, kuma duk a saba da su. A maulidi ya taho, da abin da za a yi sai a nemi inda suke domin a ƙara samun danƙon soyayya a tsakani da sanayyar juna ɗin, kamar yadda wannan shine al'adarmu. Muna gaishe su, Allah ya saka musu da alheri. Da dukkanin sauran 'yan uwa baki ɗaya, Allah ya kowa lutufi.
Amin.
Albarka Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ganin kafin mu je mu shiga diwanin, za mu ba shi Sha'iri Sharaɗa ya mana waƙa guda ɗaya. Insha Allah zai mana waƙa guda ɗaya mu ji, ya motsa mu tukunna, sannan mu shiga ɗungurungun gidan yabon. In Allah ya yarda. To kuma sai sa mai
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. Shugaban tuba annaba, share kukan nan da yake zuba. Ga dare yayi nisa ban yi komai ba, an kusa wayewar gari. Ya Rabbul Arshi Ubangiji na, ka tallafi ruhin sha'iri.
Ka daɗan soyayya kar na ƙara kallon maƙi ko munkiri, ka yi min daidaito ya Rabbana a duka abin da na sa gaba. Kai salatul fati mai kusantar da bayi halarar shugaba. Ya daɗan jagora don isar shewa a limami uba. A sakan da sabai har da Ali su ma ba zan bar su ba, na na umma biha sunan ki mai kama da irin na wani ba. Ya bayi saka Shehu ban sirrikan nan wanda ka adana, dan aba mabaruka kuma ba al'amin da ya zamto shana. Ka tsare ni ga sharrin maƙiyana suna so su gana tsuguna, ya manzan Allah kai da fahimta ba za su gano ƙarshen mu ba. Assalamu ala maulal kula na shigo ƙofar ka kafar rabu. Su nake manzan Allah kai mun su tamfin ni a fagen yabo. Na zamo ƙofar madadin dukan ma da haikuma in za su yabo su ji cewa ni ne shugabansu sannan ba za su ce ni ba. Ya manzan Allah dan Allah cuta ta kai mini magani. Wallahi ina ƙaunar ka amma hijabai na wahalar da ni. Tausayawa kuma linka ne shugabana to ka kula da ni kuma kai izini in zo Madina dan har yau ni ban je ta ba. Mai cikakken tsarki ɗan tsatson ƙurashawa annabi ka isa. In ka ce Allah ya yi yanzu ne ko kaɗar sama ai ya isa. Cutuka sun addaba al'umma ga talauci ma ya kwankwasa ya manzan Allah in ka bar mu Allah ba zai ta damu ba. Mu tsaya gun annabi in muna so ilahu ya ƙara kula da mu. Duk wanda ya bar manzan Allah to shi da bala'i sun gamu. Mu tsare harshen mu mu gayyato kalaman ladabi aka ce da mu shi manzan Allah ba irin faɗar kowa ake faɗar sa ba. Ya cikakken sarki ga bayi a gaban ka suna san agaji. Akuwa mai girma kai ne in ka faɗawa Allah za ya ji. Cutuka sun addaba al'umma ga talauci ma duk mun gaji. Ya manzan Allah in ka bar mu Allah ba zai ta damu ba. Shugaba mun tuba na san harshe na bai kai ya yabe ka ba. In na yi shiru kuma soyayyar ruhin ce ba za ta bar ni ba. To na yi saranda yadda dukai da ni na karɓa shugaba. Na san na samu abin da duk na nema na gode shugaba.
Allah ya cika muradi.
To kun ji Kun tabbatar sha'iri din sha'iri din ne ko?
Allah faranta.
Akwai amana. To Allah ya saka da alkhairi. Ina ne zuwa yake? To alhamdulillah. Tsallakun kai ma yi mana guda ɗaya. Nan, ko ka dawo da bidiyo. Yes.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya na farkon azzaliya mai tsare ni gida da hanya, Tabbata ɗaya ba rubanya, na kira ka mamallaki, taimake na aya sarkin buwaya. Rabbana ka sakan kabuli dan Imamu Abul Batuli, mai gidan Lukman da Ali, dan isarsa ka haska ƙirji na sana abin ya wuce misali. Ya ilahi na ɗau salati ga Rasul adan sabati, Ali da sahabu saiti, ummakin zama walwalata da ke na wadata cikin hayati. Shehu Ahmad gaskiyarmu, mai tafiyar da dukkan gabanmu, masu na rashi da samu, Shehu kun yi ganin mu barha masana a yi wa kurar mu damu. Ya mijin yawa garkuwar mu, kai ka zamo da faɗin jikinmu, ko na sani karke Imamu, mai aji na san kaɗai godiya a gare ka ba jahamu. Ko dai ko babu rai da'iman mu da koya muna gidanka, amma kula ni da taimakonka, ko ta yaya ne na soka, Shehu bari ina baratan kamar ni cikin ka zuwa gare ka. Tambaya amsar ka ne gaskiya ne wanda kamar kashe ni, likitar da sabi da ruhi, da nan ne maula ya shehi. Kasana a zuciya shi ya zamo zance sahihi. Assalamu alaika ya mai gida, salamar ka nake buƙata, rayuwar mu ta bar wahalta, inda kai ka zamo wadata, na ga kowa in ya nema da kai aka yi masana fahimta. Kai cikar matsayi mukamin ka har abadan ba a ritaya, kanka annaba an ga aya, zamani ya danna laya, ka zamo tilas a dube ka wanda ya bar ka ya sha izaya. Wa ilahu ya ba wa sallah, har da sunna har farilla, an gina su cikin kamala. Tambayar amsar mu kai ne Imamu da kai aka gane Allah. Ka zamo mai agazawa, taimako mai taimakawa, dole ne a yi durƙusawa, mai sifar da take da kawa, da bilo ya yi daban da dawa. Ta kure wa maɗaukaka girma barka a ya sanadin wujudi, dan karabu ya mai taraddi, an taɓa ga yau kashedi, ka zama mana walwala si da annashuwa sanadin nishaɗi. Saka nake yi ba dalili, in yabanka ya zama hali, Mustapha asalin rasuli, na ɗi mauta a san ka san ba da gane jawabin sa'adi. San ganin ka nake da na sani, nisa ni ba bayani, sirrikan lamarin abani, inda na kasa zuwa a kai ni, ko ina ai zana mamu idan girman Ahmad Tijani. Kai kake ɗauke azaba, kwarjini mai nuna haiba, dan karabu ya ba da saba, ka zamo ƙarshe ga farkon cikin ka ilahu da kai ya saba. Taimake ni da taimakonka, ba ni kai da irin rabanka, ko ina nan ba na ganka, na ka yaran shi ne ka sani da kalil a cikin yabanka. San annabi gaskiya ne, shi yasa Allah ya ba mu.
Annabi gaskiya ne, shi yasa Allah ya ba mu.
حق قدره ومقداره العظيم.
Alhamdulillah. To shi ma kun ji shi, yaron su ne. Shi ma kuna neman shi, in kuna neman shi sai ku zo nan. Haka yake shi ma. Ga sunan dai, to duk za mu yayyanke shi kenan. Allah ya mana luɗufi. Albarka annabi. Bismillah ga rani.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الله والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيوض ذاته الأهدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيوض ذات المحمدية بمشيئته الفردية وإنايته الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مزاهر الشريعة وينابيع الحقيقة. اللهم ارض عن المظهر المحمدي
صلى الله عليه وسلم.
شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني
رضي الله تعالى عنه.
وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وحده، محل النذر الله في خلقه والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله نياس. وردي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الحبر البحر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر بن محمد بن عبد الله الملقب بشيخ مجنياوة، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر الأتيكو سنكا وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد وارضاه عنا بهم رضا الأبد، آمين.
رضي الله تعالى عنه. رضي الله تعالى عنه. آمين.
Alhamdulillah. Ina ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka wanda za mu yi khatimar wannan izu na farko ko juz'i na farko na diwanin Shehu Taysirul Wusuli ila Hadratir Rasul. Wannan diwani na farko diwani ne wanda yake ɗauke da sirrika da yawa, musamman a irin wannan zamani da muke ciki. Rikici ya yi yawa, tashin hankali ya yi yawa, masifa da bala'i da kata'i sun yi yawa, kuma abun babu alamar sauƙi a ciki, kullum abun gaba yake. To kai da Allah ya baka Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya baka maganin abin, shi ne diwani. In ka lazumci wannan diwanin, za ka ga dukkanin yanayin da ake ciki Allah zai fitar da kai albarka wannan diwani. Domin shi diwanin abin da aka yi mai suna wannan juz'i na farko an kira shi da Taysirul Wusul ila Hadaratir Rasul, ma'ana sauƙaƙaƙƙiyar hanya zuwa halarar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ka san kuwa duk rintsi, duk rikici, yau aka ce ga ka a fadan manzon Allah, to duniya ma ta tashi kawai. To matuƙar ka lazumci wannan diwani, to Allah zai maka buɗi a kasuwarka, zai maka buɗi a iyalinka da albarka, a karatunka za ka samu buɗi. Sannan babban abin da bawa yake nema shine yau ya sadu da Annabi Muhammad Rasulullah. To wannan diwanin an sauƙaƙe maka, an baka ƙwayar abin a hannunka, ruwanka ne ka iya ɗaukowa kai har ɓare maka ma'ani. Abin da ake so kawai an kawo maka bakinka, kawai so ake ka haɗe kai bakin ma an saka, kawai haɗewa za ka yi. Don haka wannan diwani Diwanin farko, duk wanda saduwa da manzon Allah ta mai wahala, ka jima kana salati, zaki an jima ana zikirin amma ki zuwa, to ka lazumci wannan diwanin, kaga abin da Allah zai. In dai ka lazumta, to wannan diwanin zai yanke maka dukkanin wani hijabi da ya kare ka zuwa saduwa da Annabi Muhammad Rasulullah. Dan haka a tsawon shekara 3 da muka ɗauka ana fassara wannan diwani don ranar Juma'a, yau cikin yarda Allah za mu kammala shi wannan na farkon. Za mu kammala shi, wanda za mu shiga na biyu shi kuma mu ga abin da Allah zai mana, yaushe za mu kammala shi. Alhamdulillah, za mu tashi haraful gaini. Alayhi salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkar wannan salatin mu samu hauhawa zuwa fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan mu samu cikakkiyar tatacciyar soyayya ta Annabi Muhammad Rasulullah.
غرامي وشوقي للنبي نشد كلامي وتدري في الولي.
Wato fido garami wa shauƙi lin nabi yunashidu kilami wa tajri fil madihi wa tufridu. Shehu ya ce garami, kaga begina, wa shauƙi da tsantsan soyayyar da nake manzon Allah. To da garami shi begen nawa, wa shauƙi da tsantsar bege da soyayyar da nake manzon Allah, to ban tafiyar da su a kowa ba sewa sai ce linnabi. Shauƙi na da soyayyata sun tafi a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yunashidu kilami, Shehu ya ce alƙalma na suna nishaɗantuwa da yabon manzan Allah. Wata jiri, alƙalman nan nawa suna gudana fil madihi a cikin yabon manzan Allah, wa tufridu, sannan a cikin yabon manzan Allah alƙalma na suke yawaita. Alƙalami na ba za ka taɓa ganin ya rubuta wani abu ba annabi ba. Duk abin da alƙalami na zai rubuta, to rabon alƙalami na a cikin manzan Allah ne. Babu rabon alƙalami na a cikin rubutun wani, kamar yadda zance na babu rabon zance na a cikin zancen wani in ba a cikin zancen annabi ba. To haka rubutuna ma ina karar da shi a cikin Annabi Muhammad Rasulullahi. To Shehu ya ce kaga soyayya ta da shauƙi na duk a cikin manzan Allah nake. Bari dai alƙalami na ina gudanar da shi a cikin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
وماذا علي إن جنبت بحبه وقد صار من تأتي وليد وأشمت.
Wa ma za alayya in junintu bi hubbihi wa qad sara min tahti walidun wa ashmatu. Sai Shehu ya ce wa ma za alayya, wai me ke ga Barhamun Yas? Me ke ga Barhamun Yas yau mutane suke kallonsa? Me ke ga Barhamun Yas yau duniya take magana a kansa? Masoya da wanda ba masoya ba, me da shi ne? To ga wasu masoyan ma bayan magana har wani zance suke, me suke cewa? In jununtu bi hubbihi. Shehu ya ce ga su ba suna gani na ba ni da aiki su san Annabi Muhammadu, amma suna zargi na da taɓin hankali. Amma ba don komai suke zargi na ba, sai Shehu ya ce bi hubbihi, saboda son Annabi Muhammadu. Wai yau sun ce a san annabi ma da nake ni na ƙetare iyaka. Sun ce saboda yawan yabo da nake wa manzan Allah da duk abin da in na zauna manzan Allah nake faɗi, sun ce ban da aikin yi. Saboda haka suke jifa na ma da hauka, ba dan komai ba saboda ina son Annabi Muhammad Rasulullah. Sai ya ce amma ba su sani ba, wa qad sara man tahati walidun wa ashmatu. Walidun kaga ababan haihuwa yara, wa ashmatu da waɗanda sun tsufa ababen cuɗanya kansu da furfura, kad haƙiƙa sara sun kasance tahati yau a ƙarƙashin iko na suke. Ko ka sani ko baka sani ba.
Yau babu wani abu da yake zartuwa ba tare da hannunsa ba. Inna Allah ya ba'asu li hadhihi al-ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Allah akan kowace shekara 100 yana tayar da wani bawa daga cikin bayinsa, wanda wannan bawan shine mujaddadin addini a wannan ƙarni. Dukkanin halitta in Allah ya tashi wannan bawan, to kowane halitta a ƙarƙashinsa suke. To sai Shehu ya ce wa qad sara min tahti walidun wa ashmar. To yau da ƙarami da babba da tsoho yau duk suna ƙarƙashin iko na, saboda me? Saboda soyayya ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yau ko kai Allah ya baka wannan sirrin, ka samu tatacciyar soyayyar manzon Allah, za ka ga abin da za ka yi. Duka yaran zamanin ka sai sun bi ka, matasan zamanin ka sai sun bi ka, dattijan zamanin ka sai sun bi ka, ba don komai ba saboda soyayyar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فليس علي اللوم في المدح سيدي، فما شئته مدحا فلم أقل.
Falaisa alayya lawmu fi madhi sayyidi fama shi'tuhu madhan falam aku ufridu. Shehu ya ce falaisa alayya lawma, amma kaga yau saboda ina son manzon Allah, to babu wani zargi a kaina. Masu zargi na bara na karkare muku magana, zargin da kuke a kaina akan son annabi to yau ya ƙare. Falaisa alayya lawm, babu wani zargi fi madi sayyidi a cikin yaban shugabana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu ya ce fama shi itu, ka gani Barhama Yes, wallahi duk abin da na so, duk abin da na so madahan a cikin yaban manzon Allah, zan yaban manzon Allah kawai. Walam aku ufridu, ban kasance ina jin tsoro ko ina jin nauyin wani ya ce ufridu na ƙetare iyaka a cikin yaban annabi Muhammadu ba. Duk abin da zaka faɗa a cikin yaban annabi baka ƙetare iyaka ba, ballantana wani ya ce ka ƙetare iyaka. Duk abin da zaka faɗa, to ai me ka faɗa ma? Fa baharun minal asrari, annabi kogi ne na asiran Ubangiji. Wal ilmu zakhirun, sannan ga ilimi wane kun fa kogi, sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da zaka faɗa a cikin annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka rayu ne baka faɗi komai ba a cikinsa sallallahu alaihi wasallam. To sai Shehu ya ce to duk abin da na so zan faɗa a cikin yabon manzon Allah, kuma babu wani mai zargi na akan cewa na ƙetare iyaka a cikin manzon Allah. Sisa a wani waje yake cewa ku yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yabe shi cikin kyautatawa. Duk abin da zaka yaba a cikin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsarkake harshenka, ka tace maganar da zaka jingina a cikin janibin manzon Allah. Ya ce fa ahsin bi wasul badri doran munazzama, ya kai mai yaban manzon Allah da zaka yi manzon Allah, fa ahsin, ka kyautata, bi wasfil badri, yayin da zaka sifanta wannan kyakkyawan wata, shine annabi Muhammad rasulullah. To duk abin da zaka faɗa a cikin manzon Allah baka faɗi komai ba. Ya ce fa qul fihi ma qarshi ita la taktashil kufra. Shehu ya ce ka faɗa duk abin da zaka faɗa ne yabo a cikin manzon Allah, la taktashil kufra, kakka ji tsoron wasu ba za su ce ka kafuce ko ka juya baya ko ka ƙetare iyaka. Ka san ana cewa ka ƙetare iyaka, to ƙarshen abin da za a ce to ai kufur, kafur, kafur. Ka san ba su da wahala yanzu a ce maka kafur. Kamar yadda Albani na gani a cikin wani littafinsa ya yi takririnsa, ya ce Busiri kafiri ne saboda ya tausiri da annabi Muhammadu. Ya ce ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasal ƙarami. Saboda wai wannan baitin Albani yake cewa saboda wannan yayi tawassuli da manzo Allah, da haka wannan kafirci ne. An gane ko? To fa qul fi, duk abin da zaka faɗa a wajen annabi Muhammadu, a cikin annabi Muhammadu ka faɗa, la taktashir kubra, kar ka ji tsoron wai in ka faɗa ko wasu mutane za su zarge ka ko za su zage ka ko za a ka faɗa. In dai baka ce wa annabi Allah ba, to duk wani mukami annabi ya wuce, duk wani matsayi da mukami ya wuce, sallallahu alaihi wasallam. Muje.
وبحر من الأسرار والعلم ذاكر جواهره تزهي العقول تولد.
To kaji Shehu dan dalla dalla sai ce in baka gane wa muke magana ba ne, to fa baharun minal anwari wal ilmu zakhirun jawahiruhu tuzril uquda fatuqbitu. Fa baharun, annabi wani kogi ne, Wanda dukkanin halitta daga shi suke sha. Wal ilmu zakhirun, sannan ilimi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana, domin shine haƙiƙanin sirrin ilimin Ubangiji. Zakhirun, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi a ilimi wane kun kogi. Jawahiru, kaga wato diamond, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam diamond ne, diamond ne, gold ne mai tsada, wanda saboda tsabar tsadar shugaba sallallahu alaihi wasallam shehu ya kawo maka wata isti'ara. In an ce diamond ba abun ado ba ne ba, abun ado ne mai tsada wanda zaka kare rayuwar ma baka taba ganin diamond ba, sai dai maybe ka gan shi a fim, na fim din ma ba na gaske ba ne, na roba ne. To haka abin yake. To manzon Allah diamond ne mai tsada a cikin halitta Allah. Duk wanda Allah ya bashi manzan Allah, Allah ya wa mutum arzikin da ba wani arziki sama da wannan. To manzan Allah diamond ne. Tuzril uquda, wanda yake wulaƙantar da al'uquda, abin da mata suke sawa a wuyansu. Shine na sarƙar da ko suna sa maybe wasu za ga suna sa daham ɗin ko wasu suna sa gold ɗin da kayan ƙato. Manzan Allah to diamond ne da yake wulaƙantar da dukkanin wani abun ado da kake tunanin ana ado da shi, saboda tsantsin girmansa da kyansa a wurin Ubangiji. Fatugbidu, saboda haka muke burin manzan Allah, ba mu da abun buri in ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
وبدر من الأنوار والهادي طالع وأجل الشمس في الديار ونوّد.
Wa badrun min al-anwar wal hadi taliqun wa akhyala shamsan fi dhiya'i fanabbidu. Wa badrun, annabi wata ne, min al-anwari, daga cikin watanni. An gane ko? Wal hadi taliqun, shirya kuma tana bubbuga ne daga cikin annabi Muhammadu. Dukkanin wani shiryayye bai shirya ba da kowa sai da manzan Allah. Domin manzan Allah ya zo ya tarar da duniya cikin kunci, duhun zalunci, duhun kafirci, ƙazanta ta cika duniya, duniya kuma ta yi duhu hissan wa ma'anan, a yanayi ma duniya a duhu take. Amma da bayyana manzan Allah sai duniyar ta yi haske. Shine Anas bin Malikin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lokacin da manzan Allah ya shigo Madina, wallahi da Madina a duhu take dindin, amma da shigowar manzan Allah Madina, ina yaro, Anas bin Malik yake cewa wallahi sai na ga Madina ta haske. Saukan manzan Allah ya haskaka. To ai wa badrun min al-anwari, shi ai wata ne daga cikin watanni. Bari ma famin nurihi al-kaunani minhu tafajjarat, famin nurihi nuril buduri tafara. Kai da hasken manzan Allah ne nuril buduri, hasken watanni, tafaru'a suka rasantu suka fito. Daga hasken manzan Allah aka samu wata, daga hasken manzan Allah aka samu rana, daga hasken manzan Allah aka samu duk wani abu mai haske, sallallahu alaihi wasallam. To sabida haka wa badrun min al-anwari, to manzan Allah wata ne min al-anwari wanda yake bishi dukkanin wani haske. Wal hadi dalibun, kai shari'a ba ta fita daga kowa sai daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhjala shamsan, kyan manzan Allah yana wulakantar da kai gabarin ganin kyan rana. Kyan manzan Allah yana wulakantar da kai gabarin ganin kyan rana. Fiddiya'i, ranar yayin da ta yi haske. An gane ko? Fa nabbi, to saboda haka ne muke san annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
وليس الراجل من سالم الإذا ويكسر أموال الإله ويقصد.
وليس الوغى جم الندى سالم الإله ويقسم أموال الإله ويقسم. وليس الوغى، النبي صلى الله عليه وسلم zaki ne a filin daga. Jammun nada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine matattarar baiwa ta Ubangiji. In dai baiwa ne da kyauta, to ba irin annabi Muhammad Rasulullah. Sarimul ida, manzon Allah kan sakali ne na abokan gaba. In manzon Allah ya fito yaƙi, in manzon Allah ya fito yaƙi sallallahu alaihi wasallam, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yaƙi, to kowa sai ya juya, sallallahu alaihi wasallam. Muje.
Wa yaqsimu amwalal ilahi, to saboda baiwarsa baraka ji shi da abin da yake rabo, yana rabo ne da dukiyar Ubangiji. Manzon Allah da abin da yake rabo ba dukiyar kowa yake kasawa yake rabo. Shi taskar Ubangiji yake zuwa yake fasawa, in ya fasa sai ya ba halitta baki ɗaya. Bari ma ya Allah bai san kowa ba sai Annabi Muhammad Rasulullah. Shi yasa in baka yi ƙoƙari ka san annabi ba, annabi ya san da kai, wallahi kana ruwa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa annabi ya san da mu. Wa yuqsidu, kuma manzo Allah yana rabo da adalci, ba adali irin Annabi Muhammad.
وهو للإله في ديها كل نعمة جليل جميل مسلم وهو
To fa huwa ila fi dayha kullu ni'matin jalilun jamilun muslihun wa huwa mubdi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam lil ida ya kasance lil ida ga abokan gaba, fi ɗayyaha a cikin naɗe-naɗen duk abin da ake zubawa, to kulla ni'imatin na dukkanin wato a narko, to ya tabbata ga abokanan gaba makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah. Domin masoya suna samun sirrin soyayya su ne da manzon Allah, da sirrin karɓuwa a wajen Allah da manzon Allah, saboda ne soyayya da suke manzon Allah. Hakanan makiya da dukkanin wanda yake da wani dasisa a cikin zuciyarsa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yana samun narkonsa da Annabi Muhammadu ne, saboda ya ki manzon Allah. To dukkanin narkon Ubangiji to zai tabbata a cikin wannan tun da ya juya baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jalilun, manzon Allah mai girma ne, jamilun, haka kuma manzon Allah kyakkyawa ne, muslihun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai gyara lamarin bayi, wa huwa manzon Allah bai shine mai bata lamarin wasu bayi, ya gyara lamarin wasu kuma lamarin wasu ya ɓaci. Dukkanin wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sai lamarinsa ya gyaru, wanda ya juya baya daga lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai lamarinsa ya ɓaci. To duka ƙarshe duk sanadin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Inda ka bi shi da ka rabota, kai kuma da ka bi shi ka rabota saboda shi. Mu je.
أفاد شموع البيد وأبادهم وأرشد من قد كان في غيره.
Abada jumu albidi wa hawa abadahum wa arshada man qad kana fil gayyi yahbidu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fa'idantar da jumu albidi, daukakin fararen fata, su ne Larabawa, to sun fa'idantu da manzon Allah. Wa hawa abadahum, bari dai manzon Allah ya tarwatsa wasu sashi daga cikin Larabawa wayanda suka juya baya. Ga su Larabawa ne, wasu ma Qurayshawa ne, amma saboda me? Kin sallama wa manzon Allah, sai manzon Allah ya tarwatsa su. A'a, su kuma waɗannan da suka bi manzon Allah sai suka samu shirya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa arshada man qad kana fil ghayyi yakhbidu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da waɗanda da suka kasance a cikin bata, to sun shirya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko wannan manzon Allah ya yi wa mutane, ai ya gama yi hukuma. Ba taimakon da kake buƙata sama da wannan. Baka san Allah ba aka zo aka ce maka ga Allah. Baka san imani ba aka ce maka ga imani. Ba da alfarmar da ta wuce wannan. Annabi mun gode. Je je je.
ولا لأهل الدين أن غيرهم كبير بصير واهب وهو مقسط.
Wala li ahli dina annafa ghayruhum khabirun basirun wahibun wa huwa muqsit. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausasa li ahli dini ga ma'abuta addini, annafa ghayrahum, kuma ya turmuza hancin wasunsu. Duk wanda bai tsaya a cikin tafarkin addinin Allah ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzo Allah ya turmuze shi, ya turmuza hancinsa. Khabirun, manzo Allah masani ne, basirun, mai basira ne, wahibun, mai gani ne da basira cikakkiya, wahibun, annabi mai baiwa ne, wa huwa muqsitu, bari dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai adalci ne sallallahu alaihi wasallam.
محمد ما هو الكفر من بيائه فقد جمع الأشجار يعلو ويهبط.
Muhammadu ma wal kufu maddu diya'ihi faqad jama'a al-ajdadi ya'lu wa yahbitu. Muhammadu annabi abin yaban Allah, abin yaban bayan Allah. Maddu diya'ihi, miƙuwar hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam da madadin da yake zubawa zuwa halitta, to shine mahul kufri, shafe kafirci baki ɗaya. Da manzon Allah ya bayyana haskensa sai ya miƙu zuwa ga halitta Allah, sai ya sadu zuwa kowa. Yana bayyana to sai ya zama to manzon Allah ya shafa kafirci. Wannan Muhammadu Kaga Shehu ya faɗi sunan manzo Allah ko? Suna mai tsada, sunan da Allah bai taɓa suna kalarsa ba, sunan da ya gaji sunan Ubangiji. Sunan Ubangiji harafi huɗu ne, sunan Annabi Muhammad harafi huɗu ne. An fahimta ko? Manya-manyan jakadun mala'iku guda huɗu ne sun samu sirri da wannan sunan. Manya-manyan ulul azmi guda huɗu ne, sirrin cikin hudun Annabi Muhammadu. In ka ce gabas, sai ka ce yamma, sai ka ce kudu, sai ka ce arewa, sai huɗu ne. Sirrin Annabi ne yake da tasarrufi da dukkanin halitta Allah baki ɗaya. Kai kanka in ka duba sai ka kai ma huɗu ne. To Annabi Muhammadu, to shi ya ce Muhammadu, annabi abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah. Ka san kowane suna da ka sani a duniya, in ka kasa shi biyu sai ka ji ya tsinke sunan, ba zai ba da ma'ana ba. Amma banda sunan Annabi Muhammadu. In ka ce mu, meye mu? Ba ma'ana. Sa ba ma'ana. In ka ce i ba ma'ana. Sa ba ma'ana. In ka ce ha ba ma'ana. Ru na ba ma'ana. To i Ibrahim duk zaka ga lissafa duk sai ka ga bai ba da cikakkiyar ma'ana ba. To amma annabi ne in ka datsa sunansa guda biyu sai ka ji ya baka ma'ana. An gane ko? To nan ya ce Muhammadu, annabi abin yabon Allah, abin yabon bayan Allah, sai ya ce mahul kufri. Wannan mah ɗin sunan annabin ai shirin ya datsa. Mah mai shafa kafirci, mah mai shafa kafirci, to mahul kufri yake ne. Maddu mai saita halitta, mai ɗora halitta akan tafarkin gaskiya, wanda halitta ba su samu saiti ba sai da saitin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To manzo Allah kenan. Faqad jama'al addada ya alu wa yahbidu. Faqad haqiqa jama'al addada, an tare wannan kishiya da kishiya, wato mah da maddu diya'i. To wannan ai al addad ne. To an hada wa'annan, ya alu wasu sukan ɗaukaka da sirrin wannan, wa yahbidu wasu kuma su kaskanta da wa'annan.
عليه صلاة الله ما قال غرامي
وشوقي للنبي نشيد.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙar mai bege ya yi yabo a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce garami shauƙi na da soyayya ta da bege na wa shauƙi da shauƙi na soyayya ta wata da begen nawa lin nabi ga Annabi yunashidu yana kawatar da ni yana sa ni nishaɗi. Mu je shafshaf karasa.
شممت عن الأكوان يا خير منقذي
To shamakta anil akwani ya kai ga munkizi wa fuktu bi madihin fa'iqin li zumurizi. Shamaktu, shau ya ce shamakta anil akwani, shugaba sallallahu ya ɗaukaka a bisa talikai, ya kai ga munkizi, shugaba shine mafi alherin mai tsamo bayi, wa fuktu kuma ya fifita bi madihin da yabanni fa'iqin mafi ɗaukaka fifita li zumurizi. Shugaba ya fifita sama da wannan dutse da ake kira zumuriz, wani dutse ne mai tsada. To shugaba ya fifita sama da wannan abu sallallahu alaihi wasallam. Je. Rasulun min az-zatil muqaddas suraha qabla wujudi sirra unsi wa jibili. Rasulun annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jekadan Ubangiji ne, min az-zati ya zo daga zatil muqaddas, shine zati mai tsarki Ubangiji. Sirruha bari dai manzon Allah shine sirrin Ubangiji, ubaila wujudil kauni tun kafin samuwar wannan halittar manzon Allah ya samu. Ubaila wujudin sirri tun kafin samuwar sirri kunsi manzo Allah shine iba hasuna wa jihbizi kuma shine shugabana. Muje.
نبذت رب البيت حب سوائي على يا حبيب الذات سوء على.
Nabastu wa rabbil baiti hubba sawa'ihi ala ya habibaz zati su'i alal bizi. Nabastu Shehu ya ce na watsar da hubba sawa'ihi son wani manzon Allah. Yau ni Barhama Yes babu ni babu son wani Annabi Muhammad. To kaji faɗan sa ki kuwa ka kama annabi fa kenan. Kaji wai amma wani fitsararren yau, wani fitsararren yau. Wai ka ji wai saki kowa. Din ne magana saki kowa, kun san waye kowa? Ba kowa ba ne, Shehu Ibrahim Kaula ne. Shi ne kowa, saboda a zamani babu mai saduwa da Annabi Muhammad yau sai ta hanyar sa. To su kuma wakilan Yahudawa ne. Ka san Yahudawa suna yaƙi, ta cikin ku za su dinga yaƙa ku. To yau ya ga ba inda ake kai wa Annabi Muhammad jama'a sama da Shehu Ibrahim Kaula. To.
Yaya za a yi yaƙin wannan? To sai a ce ku kama annabi ku saki kowa. A duniya ba kowa ake nufi ba, Shehu Ibrahim ake nufi kowa. Shehu Ibrahim ake nufi. To kaji dan annabi da direct fa ya ce na bastu. Na yi jifa, na watsar da hubba sawa'i, son wani annabi. In dai wani annabi ne yau a zuciyata babu. To ‘yan faira fa yau a haka ba suke. A haka suke. Kuma ya ce wa rabbul baiti, wallahi ina maka rantsuwa da ubangijin Ka'aba. Ni zuciyata babu rabon wani. Fa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairi fa ghayru rasulillahi laysa ta'alama. Fa wallahi ina rantsi muku da Allah, ma fil qalbi babu rabon wani abu a cikin zuciyata, hazzun daidai da ƙwayar zarra li ghairi wani manzo Allah baka samu a cikin zuciyata ba. Shehu ya ce kai bara ta kaita ci maka magana ma, fa ghayru rasulillahi wani annabi laisa babu ne da ta'alama dan ka sani. To ai ni ban san wani annabi ba. Ko ka ji dan annabi da rai. Da haka in baka zo ka yi kama sha'anin nan ba malam, an baka a baya. Mun gode. Muje ala ya habibar zati, Shehu ya ce ala, kalifan Allah yana magana, faɗaka ku ji, ya habibar zati, ya masoyin Ubangiji manzan Allah, su a alam bisi ni ma dukkanin munanan abubuwa na ai watsi da su, dukkanin wani munin abu in akwai a jikina, to ya rasulullahi albarkar soyayyar da nake wa manzan Allah, albarkar watsar da dukkanin halitta da nai da wani annabi Muhammadu, to ni ma a watsar da dukkanin wani abu mai muni daga jikina.
فإني لأمر ما بقيت متيم بحب رسول الله كافي ومنقذي.
Fa inni, cewa haƙiƙa ni Barhama in la'amri, ina rantsuwa da Ubangiji wanda rayuwa take hannunsa. Ma baqitu, matukan na wanzu, mutayyamu, ba ni da aiki sai wato tsantsan soyayya a cikin annabi Muhammadu. Mutayyamu suke cewa ma'anarta ai mu'abbadan muzallalan. In ka an ce mutayyamu a cikin soyayya, to shine bawan soyayya. To Shehu Ibrahim shi kuma shine bawan son annabi Muhammadu. Yana cewa kullun wa lailahu fa barhamu mubtalan bi Ahmad khairin nas aini bahai. Kowane mutum da ka sani yana da laila, yana da abun so. Wani lailarsa kuɗi ne, wani lailarsa mata ne, wani lailarsa dukiya ne, wani lailarsa a ce shi ne, wani lailarsa ya ɗaukaka, shi ne lailarsa. Amma ya ce ni laila ta annabi Muhammadu ne. A wani waje yake cewa wal garamu bala'i, wallahi ni da abin da Allah ya jarabce ni, ya jarabce ni da son annabi Muhammadu. Ka san so fa ba sauƙi ba ne, ba sauƙi ba ne. Duk wanda kaga yana walwala a cikin soyayya, ba soyayya yake ba, wani abu yake daban. Amma so ba sauƙi ba ne, kata'i ne. Na taɓa faɗi, nake cewa duk wanda ya admitin soyayya, to ai ya shiga wani shinge ne wanda ba abin da zai fito da shi sai Allah kawai. Ba abin da zai fito da mutum sai Allah. Na ce yanzu in ka ɗauko ainihin kalmar soyayya da turanci, ya sunan soyayya da turanci? Eh, yawa kaji ka ce love. Allah ya sa ba a cewa ai abin nan an gane. To Allah ya daɗe. In ka ɗauko kalmar love, kalma ce guda huɗu. Me ta bayyana maka? Sirrin me ta bayyana maka? To sirrin wancan hudun. To har tabbata a nan ma ba a soyayya ga baki ɗaya in ba annabi ba. An fahimta? To ta inda ka gane so ba sauƙi ba ne, ɗauko kalmar love ka kasa min ita hudun. Kalma ta farko mece ce? L ce ko? To suke fassara ta lake of sorrow, ma'ana ƙoramar baƙin ciki. Sai me kuma? Sai O, suke fassara ta ocean of tears, tekun hawaye. Sai me? Sai V, suke fassara ta valley of death, ramin mutuwa. Sai me? Sai E ko, suke cewa end of life, har ƙarshen rayuwa. Har ƙarshen rayuwa. In dai ka shiga cikin soyayya ta gaske ba ta da'awa ba, to wa'annan abun a cikin sa kake. Shi yasa Shehu da ya shiga cikin soyayya, ya tsinduma a cikin soyayya, sai ya ce bakaitu fa afnaitu dumu a famal buka. Wallahi saboda tsantsan son da nake wa manzon Allah, na yi kuka saboda shauƙi na da soyayya da manzon Allah. Fa afnaitu dumu a, sai da ya kasance kukan wallahi ya ƙare, na ƙarar da shi, na ƙarar da shi. Famal buka.
To wannan kenan. Da haka in kana soyayya yanzu ba annabi ake cewa ba, amma ba tun da muke annabi, annabi Muhammad, annabi Muhammad Rasulullah, har yanzu ba ga wanda ya shiɗe ba. Wanda ya shiɗe. Allah ya gyara ruhukan mu. To mu je mu karasa.
وشغل مدى الأيام من هدى به على يا ملاذ الكريم وأنكسي.
Wa shuguli, kaga shagulgula na madal ayyam, matuƙa ranaku da zamakai, madhu janabihi, yaban janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala ya malazil khalqa, ala wadaka kuji halifan Allah yana magana, Shehu Ibrahim Kaula yace ya malazil khalqa, ya mafakau khalqi, ya mafakau wannan halitta, judli, kai baiwa gare ni, kuma Allah yayi mu ma Allah ya mana, wa an kezi, kuma ya Ubangiji ka tsamo ni. Allah ya tsamo shi, kuma Allah ya tsamo mu, albarka annabi.
وقرني إلى المعبود وجدني في المنى
وسلني فإني للصلاة لك الذي.
Wa kunni ila al-mahbubi julli julli bil muna wasilni fa inni lis-silati lakallazi. Wa kunni, ya Ubangiji, ina roƙon ka jawo ni ila al-mahbubi, da samu saduwa zuwa masoyi. Julliya, kai baiwa gare ni, bilmuna, da abun baiwa, wasilni, ka sadar da ni, fa inni, domin cewa ni, lissilati, kamar wato mai neman sila ne, lakallazi, kamar dai allazi. Wannan sai su malam sai ku je.
أتيت وإن الفسر قل بقلتي تقبل بفضل
Ataitu, na zo gare ka ya Rasulullahi. To yau ga ni ba gaban manzon Allah. Ya Rasulullahi, na je na dawo, gani na zo. Wa innal kusra, gani na zo maka da yabo masu yawa. Ni ina ganin na yi yabo mai yawa, amma Bashiru ya ce ba a gaban manzon Allah killun wannan yabon nawa kalilan ne ba, bi killati, da kuma karantawa ta, ni din ban ba da cikakken haƙƙi ba ma da ya kamata na yi na yabon ma a cikin wannan. Shi ne fa yake cewa baccinsa a yadda aka samu a riwaya wadda tafi inganci a ciki, aka ce baccin awa 2 yake a rana kawai, wuni da dare, baccin awa 2 kawai yake a wuni da dare. An samu riwaya kuma daga Barhama Job yake cewa baccin wuni biyun ma Shehu baya yi, saboda an taɓa tambayarsa me isa baka bacci, ya ce to ainihin 24 hours ɗin ma sun min kaɗan da na ba da haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora min na sauƙi, to ballantana a ce na samu ne bacci, to awanni 24 ma sun min kaɗan. Ka ji fa? Shi yasa wallahi ba bacci dan faila ba a san shi da bacci ba. Dan faila ba? Wallahi in kai bacci a kana dan faila, sai dai kaga ana yi babu. Yanzu ba duk muna son wai ba ana cewa faila faila ba, sai kaga mutum a lantsame mai mota ka ce faila ta fashe mai. Allah Allah, ko ga mutum yana shiga yau da wanke gobe daban, ka ji ai faila ta fashe mai. Ka san aikin da yake, kai kana sharar bacci, kana zaman bakin titi. In kana son ka ga sha'ani, ka bi dare. Ka bi dare, haka Shehu ya ce. Eh, ku bi dare, Allah ya ba mu ikon bin dare. Mu je.
فصلى عليه الله.
To gani na zo da ƙarancin yabona, amma na san ya Rasulullahi za ka karɓa. To ga roƙon da nake, taqabbal ya Rasulullahi, ka karɓa. Bi fadlin minka, saboda fallar da take gare ka ya Rasulullahi. Ya khairu munkizi, ya mafi alherin mai samu ne.
فصلى عليه الله مقدار قدره وآله وأصحابه على كل.
Fasalla alaihi Allah bi qidar qadari, ya Ubangiji kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon kadarin sa a wajenka. Wa ya sani?
Babu.
Ya Allah. Shi yasa girman salatul fatihi ma ubulika ba. Wani halitta? Wani halitta? Kai Sha Abdullahi Yes yake cewa ni na samu a rayuwata bayan mutuwata mutum ɗaya a duniya ya karanta mun salatul fatihi ma ubulika so dai ya mun hadiya, Allah ya ishe ni dukkanin addu'a masu addu'a. Tun da kaji Shehu Ibrahim yana cewa usikum bi aksar min salatul fatihi ma ubulika, ine muku wasiya da ku yawaita cikin karanta salatul fatihi ma ubulika, kai ka san akwai wani abu a ciki. Wallahi malam Shehu Atiku yake faɗi, yake cewa duk addu'a da buƙatar da salatul fatihi ma ubulika bata biyo ba, wani abu da zai biyo wannan addu'a.
Yadda suka samu abun ba. Da haka a riƙa salatul fatihi ma ubulika. To wa alin, salatin ya haɗa da alayen shugaba, wa ashabin da sahabbansa, alau wanda suka ɗaukaka kulla jihibi dukkanin wani shugaba. To kaji shi Ibrahim, mu yan faila mafakanmu a nan, dukkanin abin da ake faɗi maka a wannan baitin, mafakanmu ɗaya ne, Annabi Muhammadu. Ba mu fake a wajen kowa ba sai manzon Allah. Ba mu dogara da kowa ba sai manzon Allah. Shi kaɗai ne dogaranmu. Wannan kuma duk ɗan faila akan haka suke. Domin wannan shi ne tafarkin shi Ibrahim kawai da radiyallahu ta'ala. Muna fata Allah ya ba mu albarkacin su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin sirrin da yake cikin wannan juz'i, Allah ya sada mu da shi. Allah ya zuba a cikin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu Shehu Zawiya, Allah ya kara masa lafiya. Allah ya ja mana da kwanansa. Allah ya masa lutufi mai albarka. Gidansa Allah ya raya mai su. Iyalansa Allah ya raya mai su. Magabatansa Allah ya ji kansu, ya jaddada rahama gare shi gare su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zawiya ta mu, Allah ya raya mana ita, ya kafa mana ita. Dukkanin hau da salhu Allah ya ɗauke mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jibinci lamarinmu, Allah ya jibinci lamarinmu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, muna karatu kuma sai ga ɗan uwa ya shigo, jagoranmu, limaminmu, shehinmu, to duka ne. A sai malam Umar gajiya. To Allah ya saka da alheri. Muna jin daɗi in muka gan shi a waje, matuƙar jin daɗi sosai. Yana ɗaya daga cikin wanda duk abin da muka gaya musu ba sa ƙasa a gwiwa sai sun zo, kuma wannan yana bayyanar da tsantsar soyayya ta hakika. Lokacin da za mu fara karatun diwani da shi muka buɗe nan karatun diwani da muka fara, ranar da muka fara, ya ce lallai sai ya zo. To gashi ya zo kuma rufe na juzu'in farko. To Allah ya sa yanzu rufe juzu'i na shidan ma da sai bai kalin baki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mai lutufi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu bashi mu je da gare shi cikin mintuna nan mu ga abubuwan da ya dace, sannan kuma a sami kowa lokacin yayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan zawiya mai albarka, wannan zawiya wacce muke alfahari da ita a cikin wannan nahiya ta mu Auzunawa, wanda alhamdulillah Allah ya mana babban arziki da ita, zawiyar babanmu, zawiyar shehunmu. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara makusanci da masoyinsa Annabi Muhammad Rasulullah. Gidansa kuma Allah ka riƙe masa albarkacin manzan Allah. Muna ɗan zama da sharifi nan a nan ƙofar gidana daren Juma'a, muna ɗan muka san ɗan jage-jage muke yi don mu janyo abubuwa. To muna ɗan raba wuri ne saboda ɗan jalabu jalabu haka, saboda mun fuskanta mun baka samu jalabin ba. To mun gama ana idarwa an sha shayi, kuma sai na tuna kai zawiyar mu fa yau ba za a yi khatimar wannan harafi. Kuma harafin ba a cikin harafin malam wannan shi Shehu Ibrahim Nyass wani irin mutum ne, subhanallah. Sai ya rufe da aka rufe diwanin sa da Sayyid Alqalbi ko sai kuma aka buɗe Taysirul Wusuli. Ka ji ba Taysirul Wusuli, duk abin da ake nema manzon Allah ake nema. To ta yaya za a sauwaƙa ma hanyar da za ka samu manzon Allah? Duk irin yarurruka da duk irin rashin ganewarka a cikin wannan harafin, muna jin yadda shi yake takaita mana maki ya ka fahimta. Sai ya ɗauko zancen zai nauyaya mana shi, sai ɗan sauwaƙa mana. Kasan shi duwani ya ke yi nauyinka da irin matsayinka da za a kulle ƙofa a ajiye sifika haka, Kuma a zo ana magana da lissalatu kallazi ɗin nan, allazi da mausuli ɗin nan. To da sai ka ji menene allazi, ka san sila menene da sila da mausuli. To don haka lallai shi ba abin da za mu gode wa, za mu ƙara irin sai godiya da Allah ya sanya mu almajiran Shehu Ibrahim Yasu. Duk abin da kaga ana magana akan Shehu Ibrahim Yasu, wallahi abin da Shehu Ammar ya faɗa kenan. A bar kowa, a saki kowa, a kama manzan Allah. Abin da ake nufi da kowa ɗin nan Shehu Ibrahim ya shi. Don haka kuma bata fara shi ba wasu bata wannan kalma bata fara fitowa ba sai akan makiyan Shehu Ibrahim ya su ta fito. Don haka alhamdulillah mun gode wa Allah, mun ga iyayenmu magabata yadda suka tafi. Na ɗan uwana ina ganin sa kawai, ina ganin sa tana mahaifina sa Shehu Hamza Yare ne. Ka gani? To irin mu a gaban yayi karama. Wata rana ana maulidi a nan unguwar sai aka ɗauki wuta. Sai ya cewa wai ba almajirin Shehu ba kawai aka yi duki su fita. Wallahi sai aka dawo da wuta. Ya ce mana wani Shehu da na ɗauki wuta. Wannan abin da muka gani ne wannan na wanda muka ji labari a kansa. Mu duk sanda ka same shi a suran nan ga kawar tana, amma in yi ma magana ji za ka ba ɗan shekara 30. Saboda ruhin yadda ya rayu cikin soyayya. Don haka muna da mataccen ruhi sosai kamar yadda shi ya faɗa. Na ji maganar nan tasa. Mu wallahi ba mu da cutar da ta wuce haka. Ai ta faɗar sunan, ai ta faɗar Muhammadu, ba a ji ana kuka ba, ba a ji ana shiruwa ba, ba a ji ana shiga tashin hankali ba. Wannan bala'i ne, masifa ce. Akwai Shehu Ahmadu Zuhri, shi mutum ne mai yawan muda'aba, yana da muda'aba, amma duk sanda aka kirawo yana da yawan irin barkwanci haka, amma ana faɗin sunan manzon Allah to ya fita da kayayyacinsa har sai an so burin, ka gane, a tashi, sai an tashi ma an bar shi a wajen, sai an so ma ina ma ba a kirawo sunan annabi saboda yadda ya shiga tashin hankali. Don haka lallai ɗan uwa mu dage, kamar yadda shi ya faɗa, ya ba mu naɗi a cikin soyayyar manzon Allah ba wasa ba ce. Kuma Shehu Ibrahim yana mamaki mutumin da yake bacci, inji Malam Abdullahi Usu yana magana, ya ce Shehu yana mamaki da yake faɗa yake cewa usadul fihi mulkalaini wa jirati riyamun wa jafni kal mazanabi makarba. Ma'ana abin da yake faɗa a nan wajen, wai a ce kana son manzon Allah har ka samu bacci, har kana bacci. Yanzu yadda muke ɗin nan a yanzu a irin wannan hali da muke ciki na tashin hankali, a ce gobe da safe a kulle masallacin nan, a ce Tinubu ya ce a rufe masallacin nan, gobe za a ba da naira miliyan goma goma. To yana can wanda zai bacci ƙwaya ɗaya ne na gano shi, wani ya taɓa zuwa da wani yana ina na gan shi ko.
Ƙara lafiya.
Shi kadai zai bacci a nan wajen. Amma na tabbata malam addu'ar da ya ce Allah kar addu'ar ba Allah ya saka a fasa, Allah ya sa kar a fasa bayan ba, Allah ya kai mu gobe gari za mu dangane da menene Ibn Qais yake cewa dawila menene baitin sa alanjari, na manta baitin da wanda yake cewa dare yayi tsawo ya iya yayi. To don haka yan uwa lallai ba mu da muradi irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma in kaga kuda ya hau kan dutse, ba dutsen ya hau kansa ba, zaki ya gani ko wari, akwai abin da ya kai shi. Duk abin da ya ga mana kan Shehu Abu Tijjani, kan Shehu Ibrahim Yasu, akwai abin da muke nema. Kai gundarin Ibrahim da kake gani, kai gundarin Ahmad da kake gani, amma mu mun ga abin da muka gani. Hasken Annabi Muhammad Rasulullahi, zaƙin manzon Allah ne, kuma a nan za mu neme shi. Don haka wannan zawiya da albarka, Allah ya ƙara mana, Allah ƙara mana hidima a cikinta. Allah ka ba mu abin da za mu yi taimata hidima. Allah ka ba mu abin da za mu yi taimata hidima. Mu mun ga hadimai waɗanda a yanzu da abin tausayi ne, wallahi sun zama abin sha'awa. Sai da Hashim, sai da Hashim na Shehu Abul Fatai. In aka zo aka kawo masa ƙara sai a ce shi Hashim kaza, Shehu Hashim kaza. Sai shi Abul Fatai ya ce ku ƙyale mun Hashim ɗina. Yau sai shi Hashim ka san rago ran haihuwar mara ya ko? In ka je maulidin Madina na Shehu Abul Fatai, rago irin na Sudan irin ɗan 400,000 na 500 ɗin nan, malam zan kai ka shirya. In aka je malam soyayye ne kashashe ne za a je, wuƙaƙe ne sun fi guda 100 za a je ka yanka ka ci ka ci, in ka gama ka fita ba a sawa leda wasu su shigo.
Irin wannan raguna ake yanka. Kuma yanzu Allah ya yi sare masa, ya yi falo hall guda irin kasan tiyata ta wajen laccar karatu. Haka yi hall guda, tiyata guda na wajen kawai cin abinci ran maulidi da ƙaton farantai. Don haka lallai mu dage zawiyar nan mu dinga hidima sosai. Yanzu takaici na tun ɗazu wallahi sai da na tuna maulidi ko kuɗin fiya wata ba. Wannan shi ne takaici na haka mu yi hidima sosai. Diwani ana so aka yi a ɗan yanka rago malam, a dinga ɗan cin nama. Kuma ba malam ne zai dinga yi ba, mu za mu dinga yi. Ana ɗan ci. Yanzu yadda aka sauka Taysirul Wusul ɗin da muna so mu ga Taysirul Wusul a jikinmu, to nama wallahi za mu yanka. Amma an sauke Taysirul Wusul ya gashi nan abin da ya wannan ɗin, sannan haka mu dage kuma abu ɗan ƙanƙani. Mun ga ƙungiya da aka yi ta a garin nan yau ta gagara, Kwandala Foundation. Da kwandala aka fara tara abubuwa kuma sai gani. Waɗannan wani banki na sai in kwana 15 ban aje ko sisi ba. Amma ina buɗewa na ga naira 84,000. Bisa shi irin wannan akawun na duniya ma kira mana na lahira. Na haka Allah ka ƙara wa malam hazaƙa, Allah ƙara shi wa maru irin hidimar nan da yake ga ɓoyayyen halifa na yana nan sai ya cika gasar shan waƙar ya ce akwai irin waliyai bayan Allah da suke ɓoyewa, kai kana ganin halifan a gefe ka gane to shi kuma dama nan ne ya so ya bayyana shi. To don haka Allah da baki ɗayansu Allah ka ƙara haɗa kawo kansu, Allah ka saka musu sairi dan isar annabi Muhammadu Rasulullah, dan isar annabi Muhammadu Rasulullah. Allah ka ba mu shi bayan sa na wani ɗan uwa na Sharifi jikan manzon Allah ya ce ya rako ni, kuma ga shi ya zo sai ya Umaru ɗansa saba, shi ma sufi ne sosai kuma ɗan uwana ne, amma ba ta ɓangaren shariftaka ba, ka gane, ta ɓangaren daga can ɓangaren da haka ni ba sharifi ba. To don haka Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ba mu da annabi Muhammadu Rasulullah.
Alhamdulillah. Sai Allah ya saka da alkhairi. Ya rubuta maka barka da zuwa. Allah ya ba mu albarkacin ku albarka ne su. To yanzu za mu da za a kafin mu tashi dai za a ɗan ƙara motsa mu da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu kuma addu'a mu tashi baki ɗaya. Allah ya ba mu albarkacin da muka samu albarka ne. Sadiku. To ya yi daidai. Kai matso.
أنظم در اللفظ بذكر وصفه فأهتم بوصف الدر منظما. محمد مفتاح الفتوحات سيدي وكاتب سلك الرسل كتما مقدما. به نال كل الأنبياء مناله به زينة الأبرار والذوات نبي من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومعظما. فنشأته كنزية الحق وحده، إذاك أتانا قاسما ومقسما. فآي جميع الأسماء محمد، ومنه إليه من كل شعب معظما. مواهب رب العرش محمد، ورحمته وهو الرحيم فأكرما. بشير نذير مقسط وقاسم، جواد كريم باسط الكف منعما. مقفى أمينا وهو ترس المجتبى، حبيب إله العرش بدءا ومختما. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، به على كل الرجال إذ كان مسلما. قلوب جميع الخلق آية بنوره، وألسنهم آية وزكى وعلما. ووالله لا تلفي أحمد ثانيا، فأحمد فرد جوال يقسما. عليه صلاة الله
ثم سلامه مع الآل والصحب بذوي النما. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فذا حبيب الله من غير ما وما. فوقتي وساعتي سلفت لذكره صلاة ومدحا منه قد زدت جيلما. فملا مدركي في اشتياق نبينا، فقد رام أمرا مستحالا محرما. فمن رام درك الوصف أيضا قد أفسروا، ولكنه قد قادروا متردما. فحسبته والمصطفى دون غيره، ولو أم كلثوم ولو كان مريما. فوالله ما في القلب حس لغيره، فغير رسول الله ليس لتعلما. أشار إلى حزن فصار مسرمدا، وإذ قام مس الماء أمسك ملهما. وإن قريشا عيبوا وسكروا، وشق له ذا الجو بدرا معزما. وقيل له شمس بعيد غروبها، وإذ له من أنزل الحق محكما. وحكم عذابا برمية كفه، فيا عجبا من رميه حدما. هدى الله أقواما بنور خوارق، وبالسيف يا البدر من كان أجرما. يفيد علوما فائزات ومغنما، يفيد جيوش للدلال أرمرما. فأما هداه الأرض كرا وطاعة، فقرب وأرض من أرشد الكل أمما. وأتى كان الدين والعلم والتقى، ولله شكرا بالنبي معلما. وقد صار فينا المسلمون وعندنا أئمة العلم الصالحون تكرما. وفينا رجال الصالحون وعندنا إلى الخالقات مذهب كنزا مقسما. صلاة وتسليم على أحمد وآل وأصحاب الصراط المقوما. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Annabi ne, annabi ne, annabi ne madogara.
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 Ya sarki da ya ruwa ya yi suka.
Madogara.
Kai ne dan kake kara bayinka.
Madogara.
Haska ne dan hasken masoyinka.
Madogara.
Al-Mustapha haifaffen garin Makka.
Madogara.
Ni da riƙe ma'aikin ma'aika mai buraka.
Annabi ne, annabi ne, annabi ne madogara.
Allah yo salatinka ya Allah.
Madogara.
Ninninka ka ninka ka kulla.
Madogara.
Mun ɗahe Muhammad Rasulullah.
Madogara.
Dan Abdullah baba ga Abdullah.
Madogara.
Rasulullahi annabin Allah mai kamala.
Annabi ne, annabi ne, annabi ne madogara.
Allah sa sahabbansa zarkaka.
Madogara.
Shehun mai waliyan mu ka saka.
Madogara.
Ko mata da 'ya'yansa na duka.
Madogara.
Masu cika da girma da ɗaukaka.
Madogara.
Ga farkon Ubangiji na babu
Annabi ne, annabi ne, annabi ne madogara.
Ya jirgin zuwa ga manzon Allah.
Madogara.
Daga Tijjani arzikin yan faida.
Madogara.
Ya baban kaunu sirralla.
Madogara.
Ya maula ya baba a cikin kula.
Madogara.
Na duka gaban ka kuma haina ce rahula.
Annabi ne, annabi ne, annabi ne madogara.
Tabbas namu ba irin nasu ba ne.
Madogara.
Ba ko mutum yawa madafa ne.
Madogara.
Shi dodon magautan ma'aiki ne.
Madogara.
Ni fa da san mutum yawa fa na gode.
Madogara.
Aikin duk da ba Shehu ba na yi.
Madogara.
Annabi ne.
Annabi ne, annabi ne madogara.
Annabi ne.
Annabi ne, annabi ne madogara. Annabi ne, annabi ne, annabi ne madogara.
Ibrahim shi ma ya baiti biyu. Yawwa, lokaci ya ja.
Shehu Ammaru dodon yan faira.
Madogara.
Shehu Ammaru ne dogon faira.
Madogara.
Wannan kasida ta birge ni wallahi.
Madogara.
Annabi ne, annabi ne, annabi ne.
Madogara. Annabi ne, annabi ne, annabi ne. Allah ya saka.
Yi sauri kai ma.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما قال والحمد لله رب العالمين.
To, mu je, mu je kawai. Na ɗauke ba. Mu je, mu je.
Ya na farkon azaliya, mai tsare ni gida da hanya, tabbata da yawa banya, na kira ka mamallaki.
Taimake na a ya
sarkin buwaya. Rabbana ka sakan kabuli, dan Imam Abul Batuli, mai gidan Lukman da Ali, dan isar su ga alkhairi, da zana
abin ya wuce misali.
Ya ilahi daɗo salati, wa rasula dan sabati, alihi da sahabu saiti, ummatin zama walwala ta da ke na wadata cikin hayati. Shehu Ahmad gaskiyar mu,
mai tafiyar da dogon gabanmu,
masu rabo na rashi da samu, Shehu kun yi da yin kubara, masana ayyuka kurar guda. Ya mijin yawa garkuwar mu, kai ka zama da fahim jikin mu, ku na sani na riƙe Imamu, mai atiku na san kanai gurin a gare ka ba ta amu. Ko da rai ko babu rai zahirin mu da koya muna gidanka, a fakulani da taimakonka, ko ta yaya ne na soka, Shehu farko ina bara don ka bar ni cikin ka zuwa gare ka. Tambaya amsar ta ni gaskiya ne banda kamar ka shehi, likitan jasadi da ruhi, ka riƙe maula ya shehi. Sana zuciya shehi shi ya zamo zance sahihi. Assalamu alaika ya mai gida, salamar ka nake buƙata.
Rayuwar mu ta bar wahalta.
Tun da kai ka zamo wadata, na ga kowa in ya nema da kai aka yi masana fahimta. Mai cikar matsayi mukamin kar abadan ba a ritaya, kanka annaba an ga aya, zamani ya nan laya, ka zamo tilas a dube ka
wanda ya barka ya sha izaya.
To, yi sauri, baiti biyu, baiti biyu. Ruwa.
An fara ne?
A'a, ina kawai walƙiya ce.
Wani aikin mu.
Ai amshin matso kusa. Abuwan shi. Matso, matso, matso. Matso saboda abu.
Fituhi kenan,
Fituhi kenan ya faruwar da ba ta da farko cikin kwatance ƙarshen ka babu ƙarshe Allah.
Fituhi kenan.
Bayan ka rabbu ba wani Allah.
Fituhi kenan.
Kai ke isar warai da kamala.
Fituhi kenan.
Tunda ka wadata al'amarin ka dare da rana Allah na ɗewa nafsu kasala.
Fituhi kenan.
Allah bara nake aikin nan da kai kake yau ma ƙara yin sa Allah rabu.
Fituhi kenan.
A wurin gwanin da baya aibu.
Fituhi kenan.
Wannan da ke kira mabu.
Fituhi kenan.
Alai kasa da du asabu cikon iyawa shirafa uta kamar mai hubu.
Fituhi kenan.
Labbaiki yar ma'aikin Allah shiru da zance wallahi ke kaɗai matsayar mu.
Fituhi kenan.
Da wanke ruka da jikinmu.
Fituhi kenan.
Ta Aliyu ummu fauqal ummu.
Fituhi kenan.
Madadin madashirin Allahu da ke kaga kuma ƙara tsai da ji da ganinmu. Ake ya tsara ya mai cikara zo da zo na yi jigan halittu amma kai ake ta ishara.
Fituhi kenan.
Shau faruwa da ku aka fara.
Fituhi kenan.
Tsanin hawa matakin nasara.
Fituhi kenan.
Sirrin isa ta kowace sufa ta kan batula mu masu farmushewa a ƙera.
Fituhi kenan.
Daga ambatan garai ta kalishi cikin amana himmar ka maganin mai tsahi.
Fituhi kenan.
Yau ba kwatankwaci wallahi.
Fituhi kenan.
Barhama Gumba Abdullahi.
Fituhi kenan.
Shauga ruwa a san mu na koyi mu sha shirin ka gausul wara uban duka sirra. Alu da lalla haske gudun duhu gai da gwani irin ka sai kai hadari jiran ruwa labbaika.
Fituhi kenan.
Na fito rayuwa na baka kenan sha'anin muna cikin sha'aninka.
Fituhi kenan.
Shaufaru dawa kwawuninka isar ka ta kai matsayinka baya raɓa waninka.
Fituhi kenan.
Ya zayi da ba a ganin ka batun ka daidai mai yin dubun abin alkhairi.
Fituhi kenan.
Na kira ka zakirin mazkuri.
Fituhi kenan.
Na Harazimi alimu na ƙari.
Fituhi kenan.
Tsarin kashe shi ne tsari hatsi ka gari yau ka fito irin jiya Abdulaziz kenan. Na luna makarin tafiya cikin ƙwararru mai yarwa assalamu alaika.
Fituhi kenan.
Aikin mu shehu shi ne naka.
Fituhi kenan.
Fili muke kiran sunanka.
Fituhi kenan.
Bayyanar ka bayyanar shanunmu a kan halitta ba wanda zai hana mu yabe ka.
Fituhi kenan.
Adadin yawan ka ya rufe aya hawa da sauka sirrin ka shehu ya rufe geji.
Fituhi kenan.
Sauƙin gida amanar jeji.
Fituhi kenan.
Wahala ka sanya ƙato gunji.
Fituhi kenan.
Sirrin Ubangiji ya yi maka ne cikin mazaje shauka ƙure dukan maleji.
Fituhi kenan.
Rawani adon mazaje mai yarwa kenan zaki a ko'ina sarki ne.
Fituhi kenan.
Babu wani kashehu kowa ne ne.
Fituhi kenan.
A cikin muradi shehu uba ne.
Fituhi kenan.
Shehu ya ce da ni ya kai sarki ne cikin halittu ƙauna ta ƙara ɗauran ɗamara. Tun daga rannan siffar ka ta fi ƙarfin siffa gani da hange dafa in mu maganin cutar mu.
Fituhi kenan.
Allah ya yi shekara ta kai mu.
Fituhi kenan.
Sirrin zama da motsawar mu.
Fituhi kenan.
Rike naka namu mun shanunmu amma duka kai komi isar ka ba ka gaban mu. Shehu sannan sha ambato a ɓoye da fili daren daɗewa sanda a dogurin mai mulki.
Fituhi kenan.
Dogon shiri da dogon aiki.
Fituhi kenan.
Wane rago da rigar sake.
Fituhi kenan.
Ko masu ƙoƙarin ya aka kai cikin kusarki ya takamar mutanen kirki.
Fituhi kenan.
Makara da Sammako an sha bebi shau kai dai kowace matsala za a kula.
Fituwi kenan.
Baban zilbu shashe masu da Allah.
Fituwi kenan.
A sufar kushewa an ga kamala.
Fituwi kenan.
Lauyin la ilaha illallah kun ba mu mun sha ku taya mu yi gwanin iya sallah.
Fituwi kenan.
Dukkan tsiro a ƙas taka tushe yunwa da ƙoshi tun fil azal aran mu kana shi.
Fituwi kenan.
Mai ƙin gani idan ka ya toshe.
Fituwi kenan.
Abadan duwun sakar da ya washe.
Fituwi kenan.
Albarkar wani da baya cikin ku ba mu buƙata in ya zuba a kanmu ya kwashe. Ta ku tana nan ya bulbutu kairil akiyar zubo mu ɗeba a cikin ku mun riga mun kare.
Fituwi kenan.
Jinin munafukan mu a ture.
Fituwi kenan.
Sakar zaren su shehu azare.
Fituwi kenan.
Sarki akwai ka kowane zaure kamshin turare bigiran ku shehu ku kuka tare.
Fituwi kenan.
Kambun yi sashe ka samu sama koko kas ɗan Ali shehu baban Ali.
Fituwi kenan.
Na Atiku ka ishe mu wakili.
Fituwi kenan.
A da samfuran mu ya yi usuli.
Fituwi kenan.
Tafiyar kana da dogon zango a madiyarwa sai mun shigo Madina fi kaddara kaddarar nan. Madadi a mun daɗi ba adadi a ya muradi madadin kashi yake daga halka.
Fituwi kenan.
Na godiya nake a gare ka.
Fituwi kenan.
Yaro na shehi ko kuka haska.
Fituwi kenan.
Kada damuna ke dasa shuka baka da tamka kai ta ka shehu kai ta waninka.
Fituwi kenan.
Saka.
Baiti biyu. Waje baiti biyu. Malam Umar Guduriya ya baka kujera ta zuwa Madinatu Yarwa. Wannan maulidin wannan shekara.
Kuma da buga wannan waƙa. Amma ya gaya mai yadda aka ɗauko usulubinta aka shiga a teku sai a tafi barhama sai a shiga wata sai a dire da gida.
Da kuma buga waƙa.
Haka ƙofar an buɗe ta kenan an shiga.
Saka da alkai.
Na'am. Mijin yawa, mijin yawa, mijin yawa, a ya wahidil ahadil qahhar mai haskake rana, yayi su ba da sunana ya biyan bukatu.
Faɗa suka yi da Atiku. Ɗauko da Atiku. An waƙa zuwa lafiya. Atiku ya nema kana nema. Ai ya ɗauko aiki.
Alhamdulillah.
Allah mu yi
To a karɓa.
Zai bashi ku karɓi su bi
Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق الكاتم سبقنا سلك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Allah ya maimaita mana. Shikenan an salam kashi wannan.